Ya san gwagwarmayar da aka yi satin ta Malam Lawan. Hadisi ne cikin Bukhari da Muslim ya karanta. Asali wancan ɗan tatsina masussuka shi ya kawo hadisin don ya soki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ko malami da yake ganin yana da jawabi dole zai raddi duk wata shubha da aka kawo. To amma saboda san zuciya, maimako a ce masussuka ya faɗi magana ga Annabi sallama da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a'a, wanda ya raddi shine ya laifi. Kuma ka ringa yaɗa maganganun ƙarya, maganganun ƙarya. Wani profesan ban saurara ba, ban ji ba, zai ce ni ban saurara ba, ni ban ji ba, kuma sai zo ya yi analysis. Dan Allah ne irin son zuciya ne. Baka saurara ba, baka ji ba, amma ka zo kana ta'aliki. Ya za ka ringa ta'aliki abin da baka saurara ba, baka ji ba? Ta yaya? In za ka yi adalci, ko in za ka yi adalci, akwai ƙa'idoji na adalci. Na farko, mutum ba zai alƙalanci akan kes ɗinsa ba. Na biyu kuma, dole ne a ba wanda ake tuhuma damar yi magana. To amma baka san komai akai ba, kuma ka zo kana magana, ban saurara ba, ban ji ba. Ina jin a nan ya samu professorship ɗin nasa. Eh mana, ya ringa cewa ban saurara ba, ban ji ba. Kuma ya fito ya faɗi wata magana, wai duk hadisin da ya taɓa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai kar a yarda da shi. To ai ba wani hadisi da ya inganta, in dai ya inganta, ka ce wannan hadisin zai taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi babu shi, sai dai in bai inganta ba. Amma in dai hadisi ne da ya inganta, shi yasa malamai suka ce duk lokacin da ka je wani yana cewa wannan hadisin ya taɓa darajar Annabi sallama, to ko dai mummunar fahimta yayi ko kuma mummunan tawili yayi. Amma ya ringa cewa ni ka'ida ta ce, to kai kuma waye kai? Kai waye kai da za ka zo ka ce wani ka'ida ka? Me ka karanta? In gaskiya ne, idan aka faɗi magana, ai kai professor ne, aka faɗi magana sai ka nemi a zauna. Duk wanda ya faɗa daga cikin ahlus sunna, to sai ka nemi ku zauna da shi, sai ka ƙure shi. Amma ba ka zo ka ringa ragwaje mutane, kana ziga mutane akan su je su yi ta'addanci ba. Wannan ba daidai ba ne. Asali shi ya fara yin wannan magana asali. Ko mutane da yawa an ka same su, bawan Allah, ka saurara, ka ji me aka ce? Sai ce wallahi ban saurara ba, ni dai an ce malam ya taɓa janabin Annabi. Mutanen nan a cikin ku fa aka samu mutumin da ya ce sai ya yi wa Annabi kaza. Wannan maganin mai nauyi akan wane sai in take kaza kaza. Za ku yi tunan wannan maganar? A cikin ku akwai wanda Abdullahi ne ya cire sunan sai mai da shi Abdul Inyas. Abin da zai baka mamaki, akwai wani mawaki, wani gaɓo, shi fa ya faɗi cewa maulidi ko Annabi ya hana su sai sun yi. Ya ce ko Annabi ya hana sai sun yi. Wannan shine kuma zai zo ya kare Annabi. Duk irin wannan maganganun da kuke faɗa, kawai an yi wa wani raddi akan ya kawo hadisi dan ya ci mutuncin Annabi, dan wannan mutumin ya rubuta hadisin Annabi, an mai raddi sai kuma da shi sharri. To alhamdulillah, hukuma ta shiga ciki, kuma haka muke so. Amma dai muna sanar da hukuma cewa duk wanda ya je gidan malamin mu ya kona, to shi ma fa yana da malami. Za mu kona gidan malaminsa. Wannan muna faɗa da babban murya. Duk wanda da jahilcin sai ya je gidan malamin mu ya kona gida, to shi ma yana da malami, wallahi sai gidan malamin sa ya cuta. Duk wanda ya tari malamin mu akan titi ko a gidansa ya masa ta'addanci, to Allah ya ce famani itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum, wallahi sai mun masa ta'addanci. Kuma ba wani hadisi da ke cikin Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah da za a zo a ce ba za mu karanta ba. In dai ya inganta, za mu karanta kuma za mu faɗa. Za mu karanta, za mu faɗa. A zo a ringa barazanar za a yi ta'addanci, to a yi ta'addanci a gani. A ƙona mana gida, ku ba ku da gidaje? Ku taɓa mana malamai ko ku kashe su, ku ba ku da malamai? Mu da Allah ya ce mana in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima.
In sun dake ku kun ji raɗaɗi, sun kuga dake su ba za su ji raɗaɗi ba? Suna jin raɗaɗi kamar yadda za ku ji. Ku kuna sa rai ne a wajen, kuna fata a gurin Allah, su ba sa yi. Wallahi idan Malam Triumph, na san duk wanda zai magana in zai ce mutum ɗaya biyu a cikin aminansa sai ya sa ni. To ina tabbatar Malam ya taɓa darajar amin, wallahi sai mun yi baran-baran da shi. Wallahi sai mun yi baran-baran da shi. Kai, mahaifina in ya taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai mun yi baran-baran. Allah ya gaya mana abubuwa guda takwas sai mun fifita san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da san jihadi da san addini sama da su. Kuma iyaye na ciki, ɗan uwa na ciki, dangi na ciki, kuɗi na ciki, kowa yana ciki. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwaj, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Mutum da haka ne, ai muna da littafai naku, za mu fito da su, za mu karanta. Bayan karatun da ake na al-Uqud Durriya da kuma na Jawahirul Ma'ani, mu ma za mu samu littafin, za mu sa, za mu karanta, mu ce a littafin wani. Ni ba wani littafin da karanta daga farko a ƙarshe. A'a, akwai kaza a cikin littafin nan, akwai kaza a cikin littafin nan, in babu akai ni kotu. Amma ba zai yi ba. Ko ya samu wasu masu zagin sahabbai da wani gyauran masu zagin sahabbai da suke a filin mushe, kawai su zo su ringa ziga mutane wai dole sai an zo an kashe malami. Ai kafin ku kashe shi, ai shi Malam Lawan yayi magana, ya ce shi minti 5 ya ishe shi ya nuna gurin. To me yasa ba a kira shi ya nuna wurin ba? Za ce za a mai ta'addanci. Wallahi ko yau inda zai taɓa Annabi sallama, wallahi za mu taɓa shi, za mu yi baran-baran da shi. Amma adawa ce kawai da kiyayya. To amma dai yana buƙatar juriya, yana buƙatar haƙuri. Allah ya tsare mu.